To wannan dare na farko na watan Ramadan na shiga, Annabi ya ce suffidati shayatinu wa maradatul jin. Za a kama dukkan shedanu da kangararrun aljanu da suke taka rawa wajen batar da bayin Allah. Annabi ya ce duka za a kama su a daure. Kenan dama a sake suke ko? Daren farko na Ramadan, daren farko na Ramadan ana kama dukkan shedanu da suke addaban bayin Allah a daure su. To kai idan baka zan mutumin kirki a lokacin ba, sai an sake su ne zaka zan mutumin kirki? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ragima anfu rajulin dakhala alaihi Ramadan thumma salaka qabla an yukfar la. Annabi ya ce Allah wadaran mutumin da Ramadan ya shigo har Ramadan ya fita bai samu afuwa da gafaran Allah ba. Ya nuna ba mai rabo ba ne. Abu na farko, suffidati shayatin wa maradatul jin, za a kama shaidanu da kangararrun aljanu da suke batar da jama'a a daure su. Annabi ya ce wa gulliqat abwabun nar. Annabi ya ce za a kama kofofin wuta duka a kule, falam yuftah minha babu. Annabi ya ce ba za a buɗe wata ƙofa ba har ƙarshen watan Ramadan. Za a kama kofofin wuta duka a kule. Kenan ya nuna maka dama wuta a buɗe suke. Daga inda aka ce Ramadan ya shiga, yau an ga watan Ramadan, to a wannan dare Ubangiji zai sa a kama kofofin wuta duka a kule. Wa futtihat abwabul janna, za a buɗe kofofin aljanna, falam yughlaq minha babun, kuma ba za a sake kule wata ƙofa ba har kuma sai Ramadan ya fita. Sakon da ke ciki shine a Ramadan Allah harkar rahama kawai yake yi da bayan wuta a kule take. Ai ka gane saƙon, a kule take. Hada hada na wuta ba a yin sa a Ramadan, sai wanda ya je ya buɗe da kansa ya shiga. Jama'a mun fahimta? Kamar gidan mai ne, Malam Muhammad, ko akwai mai a gidan, in an kule gidan mai ai ana gaya ma ba na sayarwa ba. Wutan akwai ta, to amma an kule. Jama'a mun fahimta? Kofofin aljanna duka an buɗe. Shi yasa Ramadan rahamar Allah ɗibi da kanka ne. A Ramadan ɗibi da kanka ne. Kofar aljannan an buɗe, tunda aka ce an buɗe ai ka gane. Kuma falam yuglaq minha babun, ba za a kulle wata ƙofa ba sai ran da kuma aka ce ga watan Shawwal iyaka. Wannan duka na daga cikin albarkan watan Ramadan. Kai ƙoƙari ka ribaci wannan damar nake. Wa yunadi munadin, Annabi ya ce Allah zai sanya wani mai shela ya shelanta, ya bagi alkhair aqbil. Zai ce ya kai mai neman alkhairi, damuwarka aljanna, rahama, gafara, yaya za a yi ka riski alkhairan duniya da lahira? Zai ce aqbil, fiskanto, ga lokaci yayi. Wa ya bagi ya sharri aksir, ya mai fafutukan sharri, ka shiga nan ka fita nan, ka shiga nan ka fita nan cikin ayyukan sharri. Wannan mala'ika zai ce ka takaita ma kanka. Me yasa? Walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika kulla laila. Allah yana da waɗansu ‘yantattu a duk daren Ramadana har ƙarshen watan Ramadan. Duk dare daga ran da aka ce an ga wata, an ga wata, a daren Allah zai ware waɗansu dubbai na bayi wadda ba wadda ya san iya adadinsu in ba Allah ba. Allah zai yanta su daga wuta, su an sallame su, an sallame su. Wannan sallaman kuma an yi shi ne alfarman watan Ramadan. Walillahi utaqa'u minan nari, Allah yana da waɗansu ‘yantattu da yake ‘yanta su daga wuta. Wa zalika fi kulli lailatin, kowane dare daga cikin daruruwan Ramadan, kowane dare daga cikin daruruwan Ramadan ana ‘yanta adadin waɗannan bayin daga azabar Allah. Jama'a mun fahimta? Saboda kana daga cikin albarkan watan Ramadan shine daga ran da daren ya shiga, shi kansa saɓon Allah an mishi takunkumi. Shi yasa zaka ga idan Ramadan ya shigo har yan shaye-shayen nan zaka ga abin ya lafa. Haka ne, sai ka zo ka samu wani gayi a sahun gaba. Haka ne ko? Yana daga cikin albarkan watan Ramadan shine akan kule kofofin wuta saboda rahamar Allah. Allah ya nuna maka wannan lokaci ba lokacin hada-hadan wuta ba ne, sai dai kai in kai ka saya da kanka. Ana buɗe kofofin aljanna wadda ana nuna maka an yi bonanza, abin da ake buƙata ka nema a baka. Sannan a kowane dare, a kowane dare akwai dubbai da ake yanta su daga azabar Allah. Wannan duk daren duniya har daruruwan Ramadana su kare, duk dare, duk dare, duk dare za a yanta waɗannan. Waɗannan ba su, ba wuta, ba wuta, ba su. Allah ya samu na ciki.
Allah ya sa muna ciki. To dukkan waɗannan alkhairai, dukkan waɗannan damammaki, ‘yan uwana masu albarka, shiri ake mishi. Ka nuna da gaske kana so ka ribaci waɗannan damammaki. Ita rayuwa ba ta da tabbas. Ita rayuwa ba ta da tabbas. Ka shirya, ka kintsa, ka yi shiri na musamman domin ribatan waɗannan alkhairai da watan Ramadan ke zuwa da su. Annabi ya ce Allah wadaran wadda Ramadan ya shigo har ya fita bai dace ba. Domin inda ka gagara dacewa a nan, to a ina ne za ka dace? Ka shirya ma haka, ka shirya ma haka, ka yi shiri na musamman domin riskan waɗannan alkhairai. Yana daga cikin shiri ma Ramadan, shiri ma Ramadan yana daga cikin shiri da za ka yi wadda zai nuna da gaske kake yi, shine tuba da tubuwa daga munanan ayyukanka. Kar ka bari Ramadan ya riske ka a cikin sabon Allah. Ƙin tuba, ƙin tuba, bari Ramadan ya riske ka a cikin laifuffukanka, wannan kana nuna ma Allah kai ba da gaske kake yi ba, kuma baka damu da abin da zai je ya dawo ba, kuma abin da zai je ya dawo nan zai dame ka. Tuba. Matsalar sabon Allah tana hana muwafaka, wato tana hana ka yi dace. Abinda duk ake so a riska, shi sabon Allah yakan hana kai ka samu dace da duk abin da alkhairi ne. Saboda ka tuba, tuba da komawa zuwa ga Allah, tuba da komawa zuwa ga Allah yana daga cikin shiri da za ka yi a cikin kwanakin nan, shine tuɓe kanka daga cikin laifuffuka. Waɗannan laifuffuka da su iya hana ka dacewa gaba ɗaya da alkhairin watan Ramadan. Shi duk lokacin da bawa yake so ya samu wani abu a wajen Allah, abin da Allah ke buƙata a gunsa shi Allah ya ga da gaske kake yi. Wannan da gasken, wallahi in baka sa shi a cikin aikinka ba, Allah ba zai saurare ka ba. Duk abin da kake so, duk abin da kake so a gun Allah, abin da Allah ke buƙata ya ga kai da gaske ne kake yi. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man sa'ala Allah shahadata bi sidiqin ballaghahu Allah manazil ash-shuhada wa in mata ala firashi. Annabi ya ce duk wanda ya roki Allah shahada sai ya ce da gaske, da gaske yake yi, yana neman shahada, ballaghahu Allah manazil ash-shuhada, Allah zai kai shi matsayin shahidai, wa in mata ala firashi, ko a gadonsa ya mutu akan shimfiɗansa a cikin gidansa. Me yasa za a shigar da shi cikin shahidai? Annabi ya ce saboda da gaske yake yi. Jama'a mun fahimta? Kaga wannan da gasken ko sabon Allah malam da kaga mutanen mu, mutum ya ce yayi ya dawo, yayi ya dawo, shi yana shi kansa na roƙon Allah yana so ya bar laifin. To amma ka san me yasa Allah baya shiga? Saboda he's not serious. Shi kansa ba da gaske yake ba. Wata alaka ce mummuna misali tsakaninka da wacce har yanzu lambobin ta yana wayanka. Ya zaka ce ma Allah kuma kana so ka bari? Ke ma kina so ku bari? Kun fahimci maganar ko ba ku fahimta? To da yawa mutanen mu sukan nemi taimakon Allah akan wani abu, amma saboda ba da gaske suke yi ba, mun fahimta, Allah ba zai shiga cikin sha'anin su ba. Idan wani mummunan aiki ne, duk abokan da ake aikin da su kuna tare, ya zaka ce ma Allah kana so ka bari? Idan ka tafi wajen zai turo mala'ika ya koro ka ne? Ku duba wannan mutumin, kun gane? Ku duba wannan mutumin da ya kashe mutane 99. Al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisin, Annabi ya ba da labari. To amma duk lokacin da ya yi kisan sai ya shiga tashin hankali da damuwa, kuma daga baya sai ya zo ya koma, sai ya tambayi wani bawan Allah mai ibada cewa ni ga irin ta'addancin da nake, na kashe mutane kaza da kaza, yanzu akwai tuba? Ya ce mishi kai, laifin yayi girma, babu tuba. Shi ma ya kashe shi. Still kuma da ya kashe shi, ya je ya sake tambayan wani malami. Kun ga kenan shi ma in yayi laifin yana damuwa. Malamin sai ya ce mishi eh, ai ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Ya ce amma matsalar da ka samu shine kana cakuɗe da abun da yake laifuffukanka, inda kake laifin a nan kake, abokanka da su kake, abu kaza da su kake, har yanzu baka tubu ba. Idan kana so Ka tuba, ka dace. Akwai wani gari waje kaza da kaza, mutanen kirki ne, bayin Allah, ka je ka shiga cikinsu ka zauna. Idan ka zauna ka bauta ma Allah tare da su. Ya siffanta mishi komai. Wannan bawan Allah sai je tattar kayansa ya kama hanya. Yanzu da gaske yana so ya bari ko ba da gaske ba? Kafin ya isa garin, Annabi ya bada labarin mutuwa ta cin mishi. Ƙarshen labari da yanzu yana aljanna. Ka san me yasa? Saboda yanzu da gaske yake so ya bari. Jama'a, kun fahimta? Kaga Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, lokacin da matan nan ta yunkura tana neman sa da alfasha, ai a gudu ya fita. To haka ake. To yanzu gudunka haka ne mana. Haka ake. Amma kuna tare har 11 dare, har 12 dare, ba haka Allah ya ce ba? Wastaqbal
قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب.
Lokacin da ta tinkari Annabi Yusuf, ina ta cewa yi da gudu. To yanzu ya nuna ma Allah ai da gaske ba so. To haka ake. Allah sai ya shiga cikin abu. Jama'a, muna fahimta? To wannan da gasken za mu zo mu yi bayani a kansa a tafsirin mu na Ramadan, irin su fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Zaka ga Allah yana magana masu gaskiya. To gaskiyar shine in addini ne, in imani ne, ka ta gaske kake. Jama'a, mun fahimta? To ka shirya, shiri kuma na gaskiya. Kana so ka tuba, kana so ka tsira, kana buƙatar ka dace, kana buƙatar gafara, kana buƙatar rahama, kana buƙata ka dace da dukkan waɗannan alkhairai na Allah da ke cikin wannan wata. Yana daga cikin abin da ya kamata kowane musulmi ya yi tsayuwan daka wajen ganin ya daidaita a kai, shine abu na farko, shi azuminka, ka tabbatar azumi mai kyau kake. Da yawan mutanenmu sukan ɗauki azumi shine kawai mutum in yayi suhur, bai ci abinci ba, bai sha ba, bai sadu da iyalinsa ba, yayi azumi. Ana samun matsala. Shi azumi, ana yin azumi ne na cin abinci da sha a kame. Ana azumi na kamewa daga sha'awa. Ana azumi na kame gaɓoɓi ne daga sabon Allah, na kame harshe daga munanan zantuttuka. Dukansu abu ɗaya ne, azumi ɗaya ake yi. Kamewa daga cin wani abu ko shan wani abu, kamewa daga isan buƙatar ka zuwa ga sha'awarka, kamewar gaɓoɓinka daga saba ma Allah, kamewan harshenka daga alfasha. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: "Rubba sa'im laysa lahu min siyamihi illa al-ju." Annabi ya ce yau da yawa mutane suna azumi, amma iya sakamakon da suke samu na azumin yunwa kawai da suka ci, yunwa kawai. Me ya sakamakon azumin? Annabi ya ce yunwa. Yawwa. A wata riwaya: "Rubba sa'im laysa lahu min siyamihi illa al-ju'a wal atash." Annabi ya ce waɗansu suna azumi, amma fa iya sakamakon azumin, abin da suke samu a madadin azumin, kishi da yunwa. Ya wuni da yunwa, ya wuni da kishi. Annabi ya ce iya abin da ya samu na azumin sa kenan. Ka san abin da yake faruwa? To wannan irin azumin wanda suke ganin kawai abinci da sha shine ke taba azumi. Ka yi ƙoƙari ka yi azumi irin azumin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a yi. Yanzu waɗannan da Annabi ya ce "Rubba sa'im laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal atash", Annabi ya ce waɗansu suna azumi, amma abin da suke samu a azumin shine yunwa da kishi kawai da suka ji. Kana jin sun ci abinci da rana ne? Kana jin sun sha ruwa da rana ne? To kai ba za ka ji tsoron kar kai ma azuminka karfa irin wannan azumin ba ne? To da yawan mutanenmu sukan ɗauki azumi shine idan mutum bai ci komai ba ko bai sha komai ba, shikenan ya yi azumi. To matsalar shi.